Likita gana ko masoya. Likita gana ko masoya. Soyayya.
Likita gana kuma soya.
Soyayya.
Likita ne na kuma soya. Soyayya.
Ga shiri domin ku masoya.
Soyayya.
Tsarin soyayya ku koya.
Soyayya.
Ga shiri mai daɗi babu ƙarya.
Masoya.
Likitan masoya na ku ne soyayya.
Likita gana kuma soya.
Soyayya.
Likita ne na kuma soya. Soyayya.
Shi so cikin sana da daɗi.
Soyayya.
Dan mai sa yana zumuɗi.
Soyayya.
Ya biyo mai sansa su yi taɗi.
Masoya.
Likitan masoya na ku ne 'yan soyayya.
Likita gana kuma soya.
Soyayya.
Likita ne na kuma soya. Soyayya.
To masu saurare, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Likitan Masoya daga nan Guarantee Radio Hasken Al'umma kan mita 94.7. Kamar yadda aka sani, kowane mako mukan shigo domin gabatar da wannan shiri a tare da 'yan uwa abokan aiki, wato Shamsiya Abdullahi Nefa da Kamal Umar Kurna, wanda yau a kusan za mu iya cewa shi oga babban likita ɗin ya ɗan sami wasu uzuri da wani dalilai da ya sanya ba zai kasance da mu a cikin shirin ba. Shamsiya, barka da safiya.
To, magajin likita zan ce kenan. Doguwa da masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri mai farin jini kenan, shirin Likitan Masoya.
To da fatan dai dukkanin waɗanda suke bibiyar wannan shiri suna cikin ƙoshin lafiya da walwala da nishaɗi.
Ah, haba, ai ba ma sai ka tambaya ba, ka san duk wanda zai tashi da so da ƙauna, to kar ka tambaye shi wai yaya farin ciki, wai ai komai normal kawai.
To Shamsiya, kin san a makonnin da suka gabata mun ɗauko wasu maudu'ai masu kama da juna inda muke tattaunawa akan hanyoyin da za ka shigar da soyayya wacce ake kira a aikace kenan ko? Tsakaninka da wacce kake fata ka gina alaƙa ta soyayya da ita tsakaninku.
Har ma ta kai ga cewa an yi aure ga baki ɗaya. Kuma ka san mun fara ne da ɓangaren maza.
Yau to duka mun kawo waɗannan, sannan aka kawo wasu hanyoyi da za ka gane cewa alamu kenan na cewa abin da ka shuka ya fito. To wannan yana cikin abin da muka tattauna wancan makon, kuma wannan makon insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya domin dai a ƙara faɗaɗa abin mutane su fahimta sosai. Amma ina ganin bisa al'adar shirin mukan tafi mu ɗauki saƙon nan na masoya, amma kafin shi ɗin za mu tafi mu shaƙata tukuna, sannan mu ɗauke shi sai kuma mu ɗora da maudu'in da za mu tattauna a kai kenan a wannan mako.
Ku ne 'yan soyayya.
Likita gana kuma soya.
Soyayya.
Likita ne na kuma soya. Soyayya.
Likita.
Soyayya.
Ah, ga likita.
Likita gana kuma soya.
Soyayya.
Likita ne na kuma soya. Soyayya.
A cikin soyayya ke biyayya.
Soyayya.
Mai yin soyayya sai ya shirya.
Soyayya.
Likita na ku yau yayi niyya.
Masoya.
Zai yi bayani kan mai soya. Soyayya.
Likita gana kuma soya.
Soyayya.
Likita ne na kuma soya. Soyayya.
Ɗauko rediyon kaka kunna.
Soyayya.
Da ke nake gane nufina.
Barkamu da dawowa daga shaƙatawa. Shamsiya, kamar yadda yake bisa al'ada, za mu so mu ji saƙonnin da suke a hannu wannan makon.
To saƙonnin dai ga su nan kamar dai yadda aka saba ɗin, za kuma a karanto su, sai dai ɗan ƙara jan hankali. Wannan saƙonnin ba har yanzu wasu sai kaga suna ta faman tambayoyi a kai. Sun ɗauka wai saƙon nan kawai na saurayi ne da budurwa, ko kuma ai wanda ya mun shi zan yi wa, ban san me yasa ba. Saƙo ne da kowa zai yi, ke kanki da kike a cikin gida da aka ci ribar soyayya aka yi aure, zaki iya aikewa da mijinki wannan saƙo.
Yana wurin aiki, yana kasuwa ko yana makaranta da makamantan irin waɗannan.
Yawwa, kai ma in ka fita za ka ɗan iya turo mata, za ta gani ta yi farin ciki.
Na'am.
To saƙo ne na kowa da kowa, ba wai na iya wasu zaɓaɓɓun mutane ba ne ba. Saƙonmu ya ce, son ka tamkar wani fure ne da idanuwa na suke ƙawatuwa da kallonsa. Hancina ya ji daddaɗan ƙamshi, ruhina kuma ya samu nutsuwa. Idan rayuwa ba za ta yiwu ba tare da iska da ruwa ba, haka ni ma ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ina tsananin ƙaunarka, my hobby. Son ka tamkar wani fure ne da idanuwa na suke ƙawatuwa da kallonsa. Hancina ya ji daddaɗan ƙamshi, ruhina kuma ya samu nutsuwa. Idan rayuwa ba za ta yiwu ba tare da iska ba, haka ni ma ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ina tsananin ƙaunarka, my hobby.
My hobby. So na farko kenan, sai wannan saƙon da yake cewa, shin wani ya taɓa sanar da ke cewa murmushinki abin so ne? Sannan kuma duk lokacin da kike yin murmushi yakan mayar da fuskarki tamkar wata fitila mai haske. Ke kyakkyawa ce, hakan ya sanya ƙwaƙwalwata ta zana mani kyakkyawar fuskarki a cikin zuciyata, wanda ta zamo abar nazarta a gare ni a duk lokacin da nake zaune ni kaɗai, cikin kaɗaici a dare ko safiya. Ke ce abar sona.
Ƙara maimaita mana shi.
Shin wani ya taɓa sanar da ke cewa murmushinki abin so ne? Sannan kuma a duk lokacin da kike yin murmushi yakan mayar da fuskarki tamkar wata fitila mai haske. Ke kyakkyawa ce, hakan ya sanya ƙwaƙwalwata ta zana mini kyakkyawar fuskarki a cikin zuciyata, wadda ta zamo abar nazarta a gare ni a duk lokacin da nake zaune ni kaɗai cikin kaɗaici a dare ko safiya. Ke ce abar sona.
Saƙo ya je.
Wai an ce wani ya taɓa tambayar ta, wani ya taɓa tambayar ta cewa ita kyakkyawa ce kuwa?
To in ba a tambaye ta ba, in ma an tambaye ta, ga dai na musamman ya zo yana yi.
Yauwa, ita kyakkyawan ce, sannan an taɓa tambayar ta cewa murmushinta tamkar haske ne, hasken fitila.
Ikon Allah. To bari mu ɗauki saƙonmu na biyu na ɓangaren mata kenan. Saƙon ya ce, dalilin zuwanka rayuwata ya sa na mance damuwa. Ta dalilinka ne farin ciki ya bayyana a gare ni. Kai ka zamo bugire na rayuwata wanda yake sanyaya min zuciya. Ina matuƙar ƙaunarka. Dalilin zuwanka rayuwata ya sa na mance damuwata. Ta dalilinka ne farin ciki ya bayyana a gare ni. Ka zama mun bugire na rayuwata wanda yake sanyaya min zuciya. Ina matuƙar ƙaunarka. Na ƙara ɗauka ko?
A sake maimaita mun shi.
Saƙon ya ce, dalilin zuwanka rayuwata ya sa na mance damuwa. Ta dalilinka ne farin ciki ya bayyana a gare ni. Kai ka zamo bigire na rayuwata wanda yake sanyaya min zuciya. Ina matuƙar ƙaunarka.
Ce wannan saƙon yake cewa kin zamo ta musamman a cikin mutane na musamman da na taɓa haɗuwa da su a rayuwata. Kin shiga zuciyata kin zauna ta yadda ba zan iya mantawa da ke ba har abada. Ina fata Da burin kasancewar mu tare a daula mafi tasiri da kyawun burgewa, wato Aljannatul Firdausi, cikin nishaɗi da yalwatar murmushin fuska nake mai furta miki cewa barka da safiya. Kin zamo tamkar afwan, kin zamo ta musamman daga cikin mutane na musamman da na taɓa haɗuwa da su a rayuwata. Kin shiga zuciyata, kin zauna tamkar kin shiga zuciyata ta yadda ba zan iya mantawa da ke ba har abada. Ina fata da burin kasancewarmu a daula mafi tasiri da kyawun burgewa, wato Aljannatul Firdausi, cikin nishaɗi da yalwatuwar murmushin fuska nake mai furta miki cewa barka da safiya.
To ni ma barka dai. Wa'innan su ne saƙonninmu na wannan safiya. Da fatan kuma za a yi aiki da su yadda ya kamata. Masu ƙauran saƙo, ina jan hankalinku a daina. Wani za a yi ta tura mai, za a yi ta tura mai, ya ɗan ba da reply ɗin ma ba zai yi ba.
Wato wannan kuskure ne babba wanda kuma kamar yadda kika sani ana ta ƙorafi musamman ɓangaren kuɗin.
Gaskiya ne.
'Yan mata sai a tura saƙo ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa barkatai amma ba tare da amsa ba. Ko na gode ma wata ba ta turo da na gode, I love you, irin wannan jimla ɗaya ɗin.
Shi ne.
Na gode, I love you.
Ɗaya dai ba wani ɓata lokaci.
Yauwa, amma so samu shine ke ma ki mayar da wani abu aƙalla kwatankwacin abin da aka baki idan baki ba da fiye da shi ba. Wannan yana da matuƙar tasiri wajen ƙara soyayyar mace a zuciyar namiji. Ba a ce sai kin zama kamar shi ba, tunda ba zai yiwu mace da namiji ki haɗa a yanayin mu'amalarsu wajen bayyana soyayya a furci ba, sai dai aiki irin wannan.
Amma dai ki ɗan kwatanta ɗin.
Amma dai aƙalla kamar yadda muke faɗa shine idan an turo miki saƙo, to kowanne saƙo ya zama akwai amsar da zaki bayar a kan shi komai ƙanƙantarta. Mutum zai ji daɗi, zai gane cewa wacce yake magana da ita ɗin ta san yana yi kuma ta gamsu ta ji daɗi. Hakan zai ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ci gaba da faranta miki. Tunda ke dai burin ki dama duk mace za ta gaya ma ni ina son in samu wanda zai kula da ni.
Kulawa. Ai ita mace a duniyar nan ka bata kulawa a soyayya.
Yauwa. Tunda kina son wanda zai kula da ke, to ke ma ki ƙoƙari ki rinƙa kulawa da shi.
Kulawa babban abu ne mai matuƙar tasiri. Yanda ya kula da ke shi ma yana da buƙatar ki kula da shi. Shine zaki samu linkin balinkin kulawar da yake nuna miki.
To wannan haka yake Shamsiya, ina ganin kafin mu shiga kan batun da za mu tattauna kai tsaye, za mu sake leƙawa taskar mu domin mu karɓi wannan waƙa inda za mu ɗan sarara kafin daga bisani mu ɗora.
Ga kyakkyawan labari yau na ɗauko, sai mun zauna zan baki autar mata.
Ingantaccen labari shi ka ɗauko, sai mun zauna zan ji shi, autar mata.
Tarkona ne ya kamo, ke ce na gano, ko da na ɓoye sirri sai kin tono, me zai sa gaban amsa in kin gano, ga safi sayin baki kai na kunno, tun daga birni har ƙauye ni na gano, san kya zuci ke yawo kin ɗau manufa.
Madalla, Shamsiya, kin ji ma'anar so baya tsufa. Ma'anar so ta bashi baya tsufa, sannan baya tsufa ko kuma shine baya tsufa?
A'a, so ne baya tsufa, sai dai masoyan su tsufa su bar shi, shi so kullum sabo ne dal a leda.
Shi masoyin zai tsufa kenan.
A'a, zai tsufa, ita ma za ta tsufa, masoyi zai tsufa amma so baya tsufa.
Idan ya tsufa a wurinta har yanzu shi tsoho ne ko shi yaro ne?
Ina, yana nan yanda yake yaro matashi mai ƙuruciya.
Ana ci gaba da.
Sosai ma kuwa.
To wannan haka yake, kamar yadda muka gabatar muku cewa har yanzu muna nan cikin wannan maudu'in da muke tattauna akan soyayya a aikace, yadda ake ƙoƙarin shigar da ita da kuma yadda za ka gane cewa ka sami karbuwa musamman a wurin mace. Ga Shamsiya nan dai ban sani ba ko wani ya yi mata aikace ko kuma ita ta yi aikacen. To dai yana da matuƙar tasiri musamman ga wanda ba zai iya tunkarar mace kai tsaye ya gabatar da kanshi ya nuna mata cewa yana son ta ba. Kin san wancan makon akwai wanda ya tambaya cewa wai me wacce waɗanne hanyoyi ne mafi sauƙi da za ka isar da soyayya ka gurin mace?
Haka ya ce. Har na ce ma watakila yana sahun wa'incan maza masu tsoron tunkarar mace kai tsaye.
To ɗaya daga cikin hanyoyin dai akwai irin wannan a aikace, baka nuna kana santa a furci a baki ba, amma aiki ya fara nuna kafin kuma ka ga ta yadda za ka kamo bakin zaren. To mun ɗauko bayanan duka har mun zo bayani inda likita ya kawo mana bayanin yadda za ka gane cewa saƙonka ya samu karɓuwa, ta yadda za ka ga cewa tana yawan biyo hanyar da kake idan kasuwanci kake ko majalisa kake zama ko makamancin irin Saboda ta haɗu da kai, saboda ta ji wannan saƙon da kake yawan furta mata, ma'ana tana jin daɗin shi kenan.
Saboda ta haɗu da kai.
In ba ta jin daɗi ba za ta biyo hanyar ba.
Za ma ta nemi ta canza hanya ne in har ta san kana ta wajen.
Idan nan ne hanyar, to idan akwai wata hanyar koda tana da tsayi ta can baya za ta biyo ta saboda kada ta haɗu da kai. Kada ka faɗa mata saboda kalma ce daga bakin wanda ba ta so. Kalmar so guda ɗaya ce, amma mutanen da suka furta su ne suka bambanta.
Yawwa, wani in ya furta za a ji daɗin furtawar tashi kuma zai zama mutum na musamman, amma wani idan ya furta sai kaga kamar ma kalmar ƙi ya furta.
Yawwa.
Sakamakon da zai janyo idan ya furta kalmar so ɗin zaka ga kamar ƙi ya furta.
To hanya mafi sauƙi da aka gane shine idan kalmar da kake faɗa mata ta karɓu, shine zaka ga lokacin da kake furta mata reaction ɗinta, yanayin jikinta da yanayin yadda take karɓa da murmushinta, har wani ɗan canza taku zaka ga ta yi, an ɗan yi haka, an yi layi haka, to ka shiga kenan.
Saƙo ya je.
Yawwa, saƙo ya shiga zuciyarta. Amma idan ya zama cewa kana gaya mata irin kin yi kyau, kin yi kaza, tafiyar ki kina da ƙoƙari wajen kaza, kina da kai gaskiya kina da mu'amala mai kyau, in kaga ta ci magani ta ci mur, to kaka ƙara faɗa.
Kamar za ta kai maka naushi.
Yawwa, kaka ƙara faɗa. Kisan akwai irin abun nan ai haka da baki
A turɓune, a turo bakin nan.
yawwa. Amma idan ka ce mata kai gaskiya wance wannan kwalliya haka, ai gaskiya kin yi kyau sosai, kan dan wallahi na gode, yawwa, na gode.
Sai kunya, sai ɗan murmushi.
In aka ce na gode ɗin nan, kana faɗa ana na gode, kai gaskiya ke kyakkyawa ce, na gode, kwalliya ke ta kyau, na gode. Kin gane?
To kawai kai.
To sannan za ta rinka biyo hanya saboda ta karɓi wannan saƙon na cewa ita mai kyau ce, ta karɓi wannan saƙon na cewa kwalliyarta ya yi kyau, ta karɓi wannan saƙon na cewa tafiyarta, duk dai wani yabo da namiji yake wa mace kake mata, to za ta rinka zuwa ta karɓa duk lokacin da ta yi wani kwalliya na musamman ko wani wanka na musamman ko ran juma'a ko makamancin irin wannan ko irin la'asar sakaliya, wankan yamman nan
Da aka yi shi sai aka biyo ta layin da za a haɗu da kai.
An biyo ma ana ɗan, kin gane, ana ɗan gyara tafiya. Da za ta sha yawa, da za ta sha kwana ka leƙa ka gani, za ka ga irin tafiyar daban da take
Musamman an hango ka. Da yanda ta taho ta asali da kuma yadda ta hango ka.
Yawa, Tana wuce layin za ka ga tafiyar daban, saboda me? Saboda kai ake yi.
Tafiya fa daban ka ce.
To ake ma kin sani, eh, kin san Allah, mace ko da ba soyayya kuke da ita ba, in ta yi kwalliya ta yi wanka take jin ita ta sha kyau, an ci ado ko, to sai kana da wani mutunci da yawa a wurinta shine za a kula ka.
To.
Eh, Ai ke ma kina yi.
ai kin sani. Sai na kula ka?
Sai kana da mutunci da yawa. Saboda salon tafiyar za a ɗauka ana daga kai sama ana shaƙo iska irin.
Ka san ita mace da inda ta gifta, ko da ba wajen da ta tunkari sahibinta ba, tana so ta ga baki ɗaya hankali yayo kanta. To saboda haka ne duk lokacin da ta fito zaka ga an samu wannan canji. Tana ƙoƙarin ta yi abin da za ta janyo hankalin to musamman kuma a ce irin kana soyayyar aikace kuma ka samu karbuwa, to dole irin abubuwan nan za su ringa kasancewa, za a so a bi hanyar da ake tunanin za a haɗu da kai kamar da yadda ka yi bayani, saboda dai ka faɗi wannan abun a kuma yaba da shi.
To Shamsiya, ƙarin hasken da zamu kusan zan iya cewa yana da ɗan alaƙa da ke ya kamata ki fi fito da komai fili fiye da ni, shine duk lokacin da aka ce ka bi waɗannan matakai na aikawa da soyayyarka ta bayan fage, ko a aikace ko a kaikaice ko makamantan irin wannan dai, ka shigar ta hanya, me za a iya cewa, ba zan amfani da wancan kalmar ba dai, amma dai ka yi amfani da salon ka ji a jikinka, salon jiki magayi.
Ba wai faɗa ba.
Ba wai faɗa ba. To har ka fahimci cewa waɗannan kalmomin na yabo da ƙulla alaƙa da kake so ka yi da ita sun isa gare ta, kuma ta karɓe su cikin walwala da nishaɗi, abin ya yi mata ta hanyar waɗancan bayanai da muka bayyana wancan makon da kuma ɗan tasa'alli da muka sake a kansu yanzu. To sai abin da za a yi kuma shine idan ka fahimci cewa ta faɗa a komarka, wannan komar da ka sa, wannan tarkon da ka sa, to ta faɗa.
Ta shigo hannu.
An zo gurin ko?
Sosai ma kuwa.
Ta faɗa. Yanzu tana kishi idan ta ganka da wata, za ta ji kishi idan ka ce wa wata mai kyau ce, ji kishi idan ta kwana biyu bai ta ganka ba.
Za ta damu in ba ta ganka ba.
Kin gane? Tana hiraka, tana kaza, tana kaza, daga an yi abu ta ce kai ai kamar wani.
Kamar wani, wane ma haka yake, irin na wani.
To yanzu Yauwa, irin na wane. To yanzu komarka ta yi kamu, ta faɗa tarkon so, Ta faɗa tarkon ƙauna, ta shiga cikin makaranta, ka zama ɗan takara cikakke.
Kayi babban kamu. Tunda an baka jam'iyya, ka kama jam'iyya, kawai yanzu ka zo ka kafa gwamnatinka.
Ka zama ɗan takara cikakke. To waɗanne matakai ya kamata ka bi a wannan lokaci? Menene mataki na gaba da ya kamata ka bi wajen riƙe soyayyarta, wajen riƙe zuciyarta, wajen ci gaba da kafa gwamnatinka a zuciyarta?
To, ai ina ga duk wa'innan abubuwan da ka yi na aikin nan ba na faɗa ba, da har ka samu ka shawo kanta, shine babban ƙalubalen dama da yake gabanka. Ma'ana dai idan har ya zamana cewa ka fuskanci wa'innan abubuwan da ka yi sa aikace sun karɓi 100%, to ka samu kaso 50 cikin 100 na soyayyarta, ko kuma mu ce kaso mafi rinjaye. Saboda duk lokacin duk soyayya da zaka ga an zo an yi ta irin haka, baka faɗa ba amma an san me kake nufi, zuciyoyin ku sun amince da juna, kun fahimci juna, kowa yana muradin dan uwansa kuma kowa ya aminta da dan uwansa, to zaka ga soyayyar in aka fara ta a haka daga ƙarshe kawai ƙarashe ne. Tunda duk aikin mai nauyin an riga an yi shi, yanzu abin da ya kamata sai kuma ka bujiro da hanyoyi bayan wancan na baɗini da kai, sai kuma ka fara na zahiri. Wataƙila da kaga baka iya furtawa har dai an fahimci juna, to yanzu zaka iya zuwa kaɗan ringa bayyanawa a wani salo na jan hankali, dama dai an san me kake nufi ai.
An sani.
To amma ka zo ka tusa akan wancan abin da ka yi, ka shigar da kanka yadda ya kamata ka yi. Kuma irin wannan zaka ga yawanci in har aka karɓi soyayyar ka, zai yi wahala ma a karɓi soyayyar wani, tunda yawanci yawan mazan zaka ga wani zai zo ne ta faɗa a baki, ina so, ina so, bai fiye tasiri ba akan kai da ka zo ka yi wannan. Saboda haka zai yi wahala ka tarar an ba wa wani fili ya fara gini, kai ɗin nan da ka zo baka furta ba, kai ne ka samu wannan fili, kai ya kamata ka zo ka gina abin da ya kamata wanda soyayya ku za ta ɗaure har abada.
Kin san da kika yi maganar cewa ka riga ka saba da isar da soyayyar aikace, sai ya tuno min da wani tattaunawa da muka yi a makonnin baya da suka gabata akan cewa shin shi so furta shi a baki shine ko kuma aikata shi a aikace, menene tasirinsa, sannan kuma ta ya za ka gane mutum yana son ka so na gaskiya. Kin san Larabawa suna cewa akwai hubbul haƙiƙi. To shi hubbul haƙiƙi na gaskiya wanda yake babu ba wani abu na wanke.
Na gaskiya kenan.
A cikinsa. To ta ya za a yi ka gane hubbul haƙiƙi? Lallai ne mutum ya rinka bayyana ma ina son ka, ina son ka, ina son ki, ina son ki, ina son ki. Shine in ya furta din sai maganarsa ta yi daidai da aikinsa, ko maganarta ya yi daidai da aikinta.
Kuma furtawan ba zai taɓa tasiri ba matuƙar babu waccan ta aikata.
Yawwa, yanzu idan Shamsiya za ta yi ta furta wa wancan, ba zan faɗi suna ba, za ta yi ta furta masa cewa tana son shi, tana son shi, a kakka damu, ai ina son ka, kai kaɗai ne, kakka damu. To wai ka kwantar da hankalinka mana, me yake tashi hankalinka? To amma kuma kullum abin da baya so shi take yi, abin da zai bata masa rai shi take yi, abin da zai sa ya ji kunci shi take yi.
Duk wata kulawa ta soyayya da ya kamata ta bashi ba za ta bashi ba.
Shin wannan yana fassara kalmar da ta furta daidai ne ko kuma ba daidai ba ne?
Ina, wannan ai ba daidai ba ne ba.
Kin gane? Kullum tana bayyana san shi, ai ina son kai kaɗai nake so, ko shi yana furta hakan. Kin gane ko? Amma ana tare yau faɗa, gobe faɗa, jibi faɗa, na ganki da wani, kai ma na ganka da wata.
Ba wani tattali, ba kulawa, ba wani shauƙin juna.
Mahimmancin so shine abu guda biyu da muka bayyana zuwa uku. Kin gane?
Na'am.
Abu guda biyu zuwa uku, tubalai kenan ko?
Manya-manya wa'inda in aka same su
su ya kamata ka fara dubawa. Na farko shine ya zama cewa za ka ba da umarni a bi, za ka yi hani a bari. Kin gane? Saboda masana suna da wani formula da suke faɗa cewa innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Shi masoyi ga wanda yake so biyayya kawai yake yi. Alamar ina son ka shine in ka ce min yi, na yi cikin jin daɗi. In ka ce min bari, na bari cikin jin daɗi. Ba wai na bari ina murtukewa ba, ina cin magani, ina kunkunai,
ko kuma ina sai na yi duk abin da zai faru ya
wani labari, ko kuma na yi abin amma ba cikin san raina ba. Kin gane ko? To matakin farko da za ka auna mizanin sanka a wurin mace ko mizanin sanki a wurin namiji, don wasu suna kuskure cewa kamar ita mace ba ta da yancin da ta ce a yi.
Yawwa, abin da nake so in ce kenan.
ko a bari, A bari. Kuskure ne wannan, fahimta ce ta rashin daidai.
To.
Kin gane ko? Shi tsakanin namiji da mace a soyayya ko a zaman aure abota ce.
Sosai ma kuwa.
In dai kana so ka ji daɗin zaman aurenka, in dai kina son ki ji daɗin zaman aurenki, to da ke da shi ku yarda cewa ku abokai ne. Kin gane ko? Akwai wata ƙabila a ƙasan nan da suke da wani karin magana. Kin ga kala nuna. Wannan hannun dama na ne ko? Sai aka ce na ci abinci da shi, ko kuma wani abu ya faru da hannun ya ɓaci, ko mai manja ko makamancin haka.
An dai ɓata shi.
Ya ɓaci. To ina so in wanke hannun nan ya fita tas. Ya zan yi?
Dole sai ka nemo ɗan uwan shi ka haɗa shi da shi, sannan in ka yi shi kaɗai ai ba zai fita yadda ake da buƙata ba.
Salamu alaikum. Allah sa ki ya aikace. To idan kana son wannan hannun ya fita, zai wuya ya fita haka shi kaɗai.
Ba
Sai ka ɗauko wannan wanda yake mai kyau ne tas, sai ka haka.
Haɗa ka ɓata su duka. shi ma ka ɓata
Yawwa, sai ɓata su haka, sai ka wanke kuma duka sai su fita tas. To haka ake so namiji da mace su kasance a rayuwar aure, a rayuwar soyayya. Kin gane ko? Shi ya yi, ita ta yi. Ki faranta masa, ya faranta miki. Ki kyautata masa, ya kyautata miki. Kin gane?
Kar ki ɗauka cewa kullum ke za a kyautata wa, kai ma kar ka ɗauka haka, kar kuma ka ɗauka cewa kullum kai za ka ba da umarni a matsayin ka na namiji.
Ita ma tana da dama, tana da haƙoƙi. In dai kana son ka sa ta farin ciki, kuma farin cikinta shi zai dawo wa naka.
Ai farin cikin ta ma naka ne.
Ka ba ta dama a rayuwarku. A yau baby, me za mu ci? Ai kai ne mai gida. A'a, kai zaɓinki ne.
Yau sai abin da kika ce, Hajiya.
Kawai sai abin da kika ci.
Ko soyayya kuke da mace, kana da dama zan zo wurinki, ina da kaya, akwai blue, akwai light blue, akwai fara, akwai wace iri kike so in sa miki?
Wane kike so na sa?
Ta ce fara nake so, ko ta ce yau ƙananan kaya nake so ka sa.
Kuma ta ce so nake naga kayi zanzaro.
Eh, yau so nake na ga ka ɗame. Sai ka tafi a haka.
Saboda faranta mata.
Za ta ji daɗi. To tun daga nan ake ginawa. To muhibba liman yuhibbu mudi'un, ai ya zama da cewa akwai biyayya. Kin gane ko? Biyayyar kuma da san rai cikin daɗi. Sannan na biyu shine ya zama cewa akwai jin daɗi, akwai farin ciki. Kin gane? Akwai farin ciki. Idan ka ganta za ka ji daɗi, in ta ganka za ta ji daɗi. Kana tare da ita ya zama nan ne guri mafi nishaɗi, mafi kwanciyar hankali, mafi tsaro da zaka ji zuciyarka ta zauna. Ƙurin kus.
To doguwa, ka san da yake shi batu na biyayya.
Sannan na ƙarshe, in ƙarasa tukunna kafin ki sharhin.
Ya ƙarasa kafin in ɗora.
Na ƙarshe a cikin jerin guda ukun shine ya zama cewa tana jin tausayinka, kana jin tausayinta. Jin tausayi. Jin tausayi. Kina jin tausayin mijinki wanda mafi yawanci yana da ƙaranci tausayinsa a ɓangarori da dama. Kada ki rinka azazzalar shi sai yayi miki kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza, fufufur shine nema. Ina za ka je? Zan je nema. Ina za ka je? Zan je nema. Saboda me? Saboda matarsa ta azazzale shi ko budurwarsa ta sa masa buri sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To irin waɗannan abubuwan su ya kamata masoya su kula, su kiyaye a matakin farko, kuma ya ɗore a rayuwarsu har ƙarshen rayuwa, wanda muke fatan rayuwar aure in an ɗaura ya zama cewa sai dai mutuwa ta raba tsakani.
To haka ne. Bari in ɗan duba batun biyayya da ka fara bayani a kai. Ka san ita biyayya, duk inda aka ce biyayya, to kafin ita umarni ne yake zuwa. Dole sai da umarni ake yin biyayya. To matsalar da ake samu musamman a ɓangaren mu mata ba maza ba, yanda za ka ba da umarnin shine gagarumin aiki. Yanda shi zai zo ya gaya miki ki yi abu kaza, ina ga ke a matsayin ki na mace ba haka za ki yi ba gaskiya. Wani abun ma in har kin san waye shi, zaki karance shi tun kafin ki bashi umarni. Yana kallon ki zai fahimci me kike nufi, sai kuma aikata abin nan.
Umarni a aikace kenan.
Umarni a aikace. To saboda haka ina son mata su lura da cewa umarnin da zaki ba namiji zai baki ya ce ki yi kaza ko karki kaza, ba wai kawai ke ma in kin tashi zaki ce mai kai kaza kar kai kaza ba.
Kalar daban yau.
Kalar daban. Shi namiji ne, shi shine a sama. Duk inda namiji yake shine babba, shine a sama. Shine zai zo ya gaya miki magana cewa ki yi kaza, kar ki bar kaza. Amma ke a matsayin ki na mace, sai dai ki yi shi cikin kissa da siga. In ta hada da yar shagwaba, ai ya na gaba ka yi kaza ba. Ko kuma ai abin nan da kai ran nan yayi kyau, me isa baka kara ba? Wannan kamar duka umarni ne da ke nuna mai cewa Cikin siga.
Umarni ne, cikin siga.
Amma ba wai ki zo ka yi kaza kar ka yi, ai na ce ka yi ba ka yi ba. Wannan zaka ga yawanci shi yasa zaka ga yawanci mazan in aka zo magana ta biyayya ko umarni, zaka ga ana samun saɓani sosai, kuma akan daɗe ba a fahimci juna ba. Shi yana ganin bayan da za a ita tana mace ta zo ta bashi umarni, bayan kawai soyayya suke yi ko kuma ma an yi auren dai, amma ba zai yi mace tunda ita ce a ƙasa ko a soyayyar ko an yi auren, to ba zai yi ba kawai ta zo kai tsaye ta baka umarni ka bi. Abu ne mai matuƙar wahala gaskiya, kawai mace ta ce maka ka yi abu ba cikin wata siga ta jan hankali ba ka zo ka yi, kana ganin kai kamar girman ka ya faɗi. Saboda haka ke ya kamata ki fara fahimtar shin ta yaya, ta wani hanyoyi zaki bi idan kina son yayi abu ki ringa bashi umarni. Wani lokacin ba sai kin furta ba, yana gani ya san me kike nufi.
Ko kuma ki umarni ne cikin soyayya.
Yawwa, cikin soyayya da jan hankali da nuna kulawa da tausasar da murya dai.
Kina kicin, baby na, dan Allah dan taimaka ka miƙo min kaza.
Yawwa.
Yau ai daban da umarnin da zaki ba.
Ko kuma kawo min kaza.
Yawwa, da bambanci.
Kaga an samu bambanci sosai.
Amma kin isar da wata jimla da ya ji daɗin ta tukunna.
Ai da sauri zai kawo.
Ko kuma ai ina so in yi kaza ne, wallahi ka ga na kasa tashi. Dole zai san akwai abin da kike nufi, kin kuma girmama shi, kin bashi girman shi, saboda haka ka ga ba sai ta aikata ba, za ta yi. Saboda haka mata, ku san yadda za ku ringa ba da umarni ga namiji. Wani kina gaya mai kai tsaye kawai sai abin ya kwaɓe muku gaskiya. Tunda shi namiji yana da wannan izzar, shi babba ne, saboda haka dole a bi shi, ba shi za a ba umarni ba, shi ne zai bayar.
To sannan kamar yadda na faɗa a baya shine maza da mata su sani cewa rayuwar aure ba wai rayuwa ce ta boss da yaransa ba. Kin gane ko?
Gaba ɗayan ku basawa ne, gaba ɗayan ku kuma yara ne.
Yauwa, rayuwa ce ta mu zauna tare, mai farin ciki tare.
Abokai da yanda ka ce, kaga da yanda abokanai suke ai. Za a yi faɗa tare, za a yi da in an yi faɗan ma ba a jan lokaci, dole kowa zai zo ya nemi ɗan uwan shi sai an shirya.
Yauwa, sannan kai namiji yawanci shi yake saita gidan shi a hanya, ko ya saita ta a hanyar da zai ji daɗi ta ji daɗi, ko ya saita a hanyar da zai sha wuya ta sha wuya. Kin gane ko? Misali, umarnin da kika yi bayani, har mace ba ta son a rinka ba ta umarni direct.
Ka gani akwai kamar irin raini a ciki.
Direct.
Kawai kai tsaye a zo a ringa maka.
Ko da ba sunan shi raini ba, amma in na ce miƙo min wancan kofin, Shamsiya, da bambanci da na faɗi wata suitable word, wata kalma mai daɗi na jingina da karɓo da miƙo min kofin. Za ki kawo wancan nishaɗi cikin farin ciki sun yi ba ma wannan aikin za ki gani ba, a kalmar love ɗin, kalmar san, kalmar ƙaunar, kalmar bebin, kalmar tawan,
Ita kanta ma duk za ta rufe wancan abin da za ka faɗa.
ita za ta jagorance ki, ki je ki ɗauko kofin ki kawo min, kuma ki zauna ki ga abin da za a yi da kofin. Ba wai kawowa za ki aje ba, saboda wannan kalmar da ta sa kika je kika ɗauko sai ta zaunar da ki. Ba za ki tashi ba.
Sosai ma kuwa.
Saboda kina kyauta zaton cewa akwai wasu kalmomin da za su biyo baya.
Masu daɗi bayan wannan.
To zaman gida ba wai zama ne na kawai a dafa abinci a ci, a ba da umarni, a share gida, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ba shi ba ne ba. Zama ne nan ne ake so a yi soyayya ziryan.
Ba sirki.
Wannan da ake ta bayan fage kamar 'yan ƙwallo ne suna training da kuma a zo buga wasa.
Ana ganin yaya ta yaya za ka yi ka samu ka sira raga.
Yawwa, wa in an zo wasan a nan ake ƙoƙari sosai. To shi ma haka zaman aure yake. Lokacin da aka shiga gida shine kamar lokacin ka shiga filin gasa ne. Ke da shi kuna gasa, kina gasa ki faranta masa, yana gasa ya faranta miki, kuna rige-rige wajen faranta wa juna.
Sai ka ga an zauna lafiya.
Sai a zauna lafiya. Sannan ki san kalmomin da zaki amfani da su, kai ma ka san kalmomin da za ka yi amfani da su a zamantakewar ku ta aure. Duk da dai akwai, kin san akwai 'yan mata 'yan ƙanana ƙanana waɗanda sai an yi haƙuri da kalmomin su.
Yawwa, saboda su a lokacin kamar rainan su kake yi.
Yawwa, dama ka san kai wa ka nemo.
Yawwa.
Kin gane? Saboda akwai wacce za ka iya kama ka ba ta labarin soyayya ko labari mai daɗi ta ce ma ka rantse ko ka ce Allah.
Haka ne.
Duk akwai irin wannan.
To ka san dai wace ce ita, ka san wa ka ɗauko.
Akwai kuma wacce za ka ce mata ta ma abu mai daɗi, ka ce kai baby na, Allah ya miki albarka. Sai ta rasa ito ita in ta ce ma Allah ma albarka, kai kamar ta raina ka, kamar yadda aka yi wani. Kin gane ko? Sai
To su mazan ba sa buƙatar albarka ne a lamari na soyayya?
Ai shi ne na ga miki, ita da ke yarinya ce. To a yarintarta tana ganin cewa kamar wai har tana tambaya cewa to wai yaro yana cewa da babba shi ma Allah ya mishi albarka.
Ta yi bajinta.
Ita tana ganin kamar abin yayi nauyi ta ce masa Allah ya masa albarka. Addu'a ce.
Addu'a ce mai kyau.
Addu'a ce. To irin wannan ma ake so tsakanin masoya, tsakanin miji da mata, saurayi da budurwa. Hakan yana ƙara shigar da soyayya da danƙon ƙauna sosai.
To kafin dai mu koma mu ɗan shakata ɗin kuma, ai kayi batu akan shi tausayi. Yawanci a soyayya in aka ce tausayi, kowa dai zaka ga akwai fuskar da yake kallon shi da dama. Kafin a je ga gidan aure kenan. Kuma yawanci zaka ga tausayin nan Akwai soyayyar da ita yake farawa. Wani kawai zai ce ai wallahi ina tausayawa wance ko ina tausayawa ne. To daga nan in dai akwai tausayi dole soyayya ce. Bayan da za a ka tausaya wa mutum ba tare da ka ji wani ɗiso na son shi a zuciyarka ba. To amma tausayin ta wace fuska kenan? Shin ana tausayin juna ne yayin da wani abu mara daɗi ya faru, ko kuma yayin da mutum yake cikin wani hali mara daɗi dai da yake buƙatar a tausaya mashi, ko kuma tausayi ta fuskar da mutum yake buƙatar wani abin hannu domin biyan wata buƙata tashi?
Tausayi ya haɗa kowane ɓangare.
Yawwa.
A lokacin farin ciki ana tausayi, a lokacin baƙin ciki ana tausayi, a lokacin gabatar da buƙata ta kuɗi Ana tausayi, a lokacin gabatar da buƙata ta lokaci da ƙarfi shi ma ana tausayi.
ana tausayi.
Misali, sai kina da buƙata a gurin masoyinki, sawa'un mijinki ne ko saurayi, kin gane ko? To ki tausaya masa akan abin da kin san ba zai iya ba, ko kuma akan abin da kin san zai takura.
Sai ki tausaya mashi, kar ki kore shi ki ce lallai lallai
Ki tausaya masa. Shi ya san kin tausaya masa zai ji daɗi kuma zai ƙara son ki. Kin fahimce ni?
Akan abin da ma ya zama dole zai yi, kar ma mu ɗauka wai abin da kawai na kyautata, a'a, akan abin da ya zama dole haƙƙin shi ne zai yi.
To ki tausaya masa a wannan.
Akwai buƙatar ki tausaya mishi.
Misali, ya kin ga ya ciro kuɗi a aljihunsa, kuɗin nan 5,000 ce kawai. Kina da buƙatar 3,000 ko 4,000, sai ya cire ya baki 4,000. Kin gane? To ai
Ka kwashe duka kuma ai.
baby Ka kwashe duka, kai da zaka je Ka hau ɗan sahu, ko in babur ne da kai za ka sa mai, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka sa kati a waya, gashi kuma za ka je ofis, to me za ka ci ko kuma matsala.
Kai ya za ka yi yanzu?
Ni dai na haƙura kawai, ban kaza shikenan.
Bari in ɗauki kaza ko kuma mu raba daidai.
Zan san yadda za a yi, zai ji daɗi. Kin gane ko? To akwai tausayi a lokacin da ake farin ciki, akwai tausayi a lokacin da ake baƙin ciki, akwai tausayi a lokacin da ake buƙatar wani abu a wurin masoyi.
A lokacin ina ga da ake farin ciki, tausayi bai wuce yanda aka kyautata maka kai ma ka tausaya wa mutum ka kyautata mai ba.
To.
Ba zai yi kai mutum ya ta ɗawainiya, rashin tausayi ne zai sa koyaushe mutum ka bar shi ya ta ɗawainiya, ya ta kulawa, ya ta jigilar soyayyarka, ba ka mai wani abu wanda zai nuna cewa kana ramawa. Kaga wannan din shine kamar kana nuna tausayawa ka gare shi.
To Shamsiya, mun kwarare lokacin, amma kafin mu buɗe layukan wayoyinmu za mu shakata tukunna. In ya so daga bisani in muka dawo za mu karɓi kiran ku akan lambar waya 070444409 747 kenan ga maza, wato 07044440947. Sai lambar mata, Shamsiya.
09098993131, wato 09098993131. A nan mata za su neme mu.
To ga waɗanda suke dandalinmu na Facebook da WhatsApp, su ma za su iya turo da sakonninsu akan maudu'in da muke tattauna. Kada a sha'afa, a takaita kuma a rubuta suna.
Umar M. Lawal, Skabi Zamanga. A'a. Soyayya. Yau na gane rayuwa samun wane da wane bai zama guda ba. Ashe ra'ayi da ƙudiri suna kamanceceniya ba kaɗan ba. A'a. Ruwan dare kin gane duniya soyayya baki ware gwani ba. Ashe? Da wasa za ka ce kana so amma dai na ta ba da daɗi ba. To ka ji kurman baki fassara sai ɗan gado ba ta ka haye ba. Soyayya a dan zukata wata ran bata san da wannan batu ba. Zo in miki waƙar ki in ya baki baby. Buga gangar ki in ziga ki. Domin a gare ni ba saman ki baby. Kin mamaye.
Zuciya da baki a kaɗa araya ina a ranki baby. A'a. Ke damuwa da kwanciyar rai ke ce ban ce da ciwon jiki ba. Silar fara'a ko kwaɓacin raina ba zai wuce gunki ne ba. Ta ya so zai yi min irin wannan wautar ba da son zuciya ba. Idan na so na ya kice sai.
To Umar M. Lawal zaman ga da alama ba za a yakice shi san ba. A kai tsaye za mu fara ɗaukan kiran ku a lambobinmu da muka bayar, sannan kuma za mu ci gaba da karanto sakonninku a kan wannan maudu'i da muka tattauna a wannan rana cikin shirinmu na likitan masoya. Kada dai a manta shirin daga Guarantee Radio yake zuwa muku a nan birnin Kano. Kai tsaye za mu tafi ga kiran da yake shigowa. Salamu alaikum. Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum. To na alama wannan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare.
To, Kamal tare da Shamsiya ina muku barka da aiki.
To barka dai.
Masha Allah, kai sai suna na Saifullahi Sharukan kuma ina waya daga Kurna mai yanka.
To Sharukan muna tare da kai.
To ƙwarai da gaske na ji daɗin batutuwan da kuka tattauna, kuma gabar da ta ɗauki hankali na ita ce a maganar ba da kammalalliyar soyayya bayan an shiga ciki. To ƙwarai da gaske wannan gaba ce mai ɗaukar hankali, kuma magana ta gaskiya akwai mutane da yawa da kusan suke ganin kamar hakan ba su cika yin hakan ba kai zance. Su suke ganin kamar ai daga wajen nan shine fagen soyayya, da an zara an shiga ciki lokacin kamar wasu ai ka zama wani boss ne, kamar wancan lokacin kana reno ne, shi yasa zaka iya bada duk wata kulawa da ta kamata. To zaka ga kama a wancan lokacin mutum yana gani yanzu yana da haƙƙin mallaka, na ga dama duk abin da nake so ina da dama in tilasta a min. To ƙwarai na ji daɗin wannan batu da kuka yi. Kuma ina muku fata alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya Shamsullah Aisha Sharukan.
Fatan dai za a ringa gyara wa ka ji abin da ya ce ai wasu in aka shiga sai ya zamana kawai kai ka zama boss
tun da soyayyar a bayan fage ba. Salamu alaikum, da muke tare.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To dogo da Shamsiya, barkan ku da sai.
Barka dai, da muke tare a gurguje.
Kam kai tsaye Abba daga Rijiyar Lemo.
Muna jin ka.
Hakikanin gaskiya ne gabar da ta hankali na shine gabar tausayin nan da kuka ɗauko ta ƙarshe. Kwarai da gaskiya duk lokacin da aka ce masu suna tausaya wa junansu, gaskiya za a ci ribar soyayya. Duba da yadda za ka ga wasu 'yan matan gaskiya za ka ga ba sa tausayin samarinsu. Musamman ɓangaren da suke musu hidima.
Gaskiya ne.
Wannan dai shine abin da zan ci a taƙaice, da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya. Shamsiya, akwai saƙo a nan da yake cewa salam Doguwa Shamsiya, ina muku barka da aiki, sannan ku da ƙoƙari, ina sauraron ku kuma ina ƙayatuwa da shirin sosai, da fatan likita yana lafiya. A sako daga pharmacist Muhammad Aliyu Doguwa, kada a ce na yi 'yar gida ce dai.
To lafiya kalau likita, mun gode sosai dan mutan Doguwa. Wannan kuma ya ce fatan alkhairi a gare ku, gaskiya maudu'in da kuka tattauna ya yi matuƙar amfani, mun ji daɗin shi. Fatan samari da 'yan mata za a ringa amfani da abin da aka ji. Sai wannan daga Abu Muhammad Jalla Dawaki ce fatan alkhairi, muna jin daɗin kasancewa da ku, fatan Allah ya ba mu sa'ar wannan doguwar tafiya mara ƙarshe mai tarin ƙalubale, Allah ya haɗa mu da masoya na gari a duk inda muke.
Amin.
Wannan kuma ya ce salam alaikum, barkanku da aiki, gaskiya na ji daɗin wannan program ɗin na yau saboda soyayya aikace ta fi kowace soyayya armashi. Allah ya ƙara basira, daga wato Ashir Abdullahi Manga, ƙaramar hukumar Wudil kenan.
To salamu alaikum, da muke tare. Wa alaikum salam, barka da safiya. Lafiya lau, a ɗan ɗaga murya sannan kuma a gaggauta saboda lokaci.
Ummi ce daga garin Waje.
To Ummi, me gudunmawarki a cikin shirin?
A gaskiya ina farin ciki da jin wannan shirye-shiryen naku.
Ai Yanayin muryar taki ce kamar da susa ɗin kike magana.
Muna ƙaruwa.
Yanayin muryar taki ce kamar da shi kike magana.
A'a, ba da shi ba. Ai na san ba da shi nake
Allah, na ji wani sanyin murya ake saki ne sassa irin sassaita wannan ko?
Kalau kuke?
To lafiya kalau, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, da muke tare?
Kai na suwan mara.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam, da wa muke tare?
To masha Allah, Khalifa ne da doki gidan kuka.
To Malam Khalifa, me yi gudunmuwarka akan abin da muka tattauna?
Shamsiya da Doguwa, ina tare da ku, gaskiya ne. Saboda ni kaina maudu'in da ya fi bani ya shiga zuciyata shine wanda ake mallaka zuciyar nan tun a waje, kuma aka shiga ciki ya zamanto cewa sai a hankali. Wanda ni gani nake mutanen mu a kabilan mu ta Hausa sun ma fi yin wannan abin. Wanda za a ga a waje ana yin soyayya kamar a ci babu. Amma aka shiga gida sai a ga kowa yana nuna cewa shi kawai soyayyar na an bata a waje. To amma kin ga kuma ni yanzu abin da yake dan bani mamaki ma, za ki ga yanzu gaskiya mutanen mu sun rage wannan abin. Suna yin soyayya sun an shiga gidan.
To alhamdulillah.
Ni na gani kuma ni ma na dora.
Amma dai Da fatan kai ma dai kana ciki ko?
Tashi lafiya, Doguwa. Eh, saura kiris.
A saura kiris a to ai Ba za ka ba da shaida ba sai ka shiga tukunna.
Muna fatan alkhairi.
A'a, akwai abokina ne.
Shi ne dai. Ka gani kenan an yi akan idonka.
Yawwa, shi ne.
To muna fatan alkhairi.
Muna godiya. Shamsiya, akwai sako?
To ga wannan ya ce, wato Abdul Yasar Hashim ya ce, Anti Shamsiya da magajin likita, ina muku fatan alkhairi. Hakika wannan batu haka yake, musamman tausayi a cikin soyayya yana da matuƙar muhimmanci kuma shi ke daidaita zuciyar masoya. Ta ɓangaren umarni kuma tsakanin masoya, ya kamata mata su masu kiyaye sosai wajen bawa miji umarni, domin shi shugaba ne kuma abokin rayuwa ne. To muna godiya. Sai wannan saƙon ya ce, fatan alkhairi a gare ku, wallahi. Shirin ku na yau ya yi daɗi sosai, in ji Ummi Rukayya Tajuddin kenan, fatan za a ringa saka tausayi da kuma yin biyayya a cikin soyayya. Shi ma wato Abdulhamid Zainab Abdulhamid Sadiq ta ce, fatan alkhairi, ya kamata masoya su gane cewa soyayya rai ne da ita, kar ku kashe ta, Allah ya sa mu dace, daga Nura ɗan Indiya.
Ai ba za su kashe mana ita ba. Ba su isa su kashe mana ita ba. Haka kawai? Ina.
Soyayya ai ba ta wannan. To muna ta ganin sakonnin fatan alkhairin ku. Ga wannan Jamil L ɗin daga Hotoro ya ce, fatan alkhairi, fatan za ku tashi lafiya, kuma ya nemi wancan saƙonni a ƙara maimaita mashi.
Eh, muna zuwa kansu. Shamsiya, akwai sako daga Isa Umar, ya ce yana jin daɗin yadda aka gabatar da wannan shiri, kuma hakika tausayi yana ƙara wa namiji so a wurin ma'ana abin da yake nufi tausayi yana ƙara son mace a zuciyar namiji.
Namiji. Sosai ma kuwa.
Sai kuma wannan saƙon da yake cewa a gaskiya Shamsiya da Doguwa, mun ji daɗin yadda aka gabatar da wannan shiri, da fatan Allah Ubangiji ya dawo da likita lafiya.
To amin.
Sako daga Yusuf Nadabo.
Muna godiya. To Yusuf na Dabo, muna godiya da wannan sako.
Sai Shamsiya, ina ganin duba da yanayin lokaci za ki lalubo mana wannan sakonnin mu karanta su so ɗaiɗai, ya so sai mai sallama da masu saurare, kuma mu tara a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To saƙon na karanta wanda ya ce, dalilin zuwanka rayuwa ta ya sa na mance damuwa. Ta dalilin ka ne farin ciki ya bayyana a gare ni. Kai ka zamo bigiran rayuwata wanda yake sanyaya min da zuciya. Ina matuƙar ƙaunar ka. Sai kuma ɗayan ya ce, sam ka tamkar wani fure ne da idanuwa na suke ƙawatuwa da kallonsa. Hancina ya ji daddaɗan ƙamshi, ruhina kuma ya samu nutsuwa. Idan rayuwa ba za ta yiwu ba tare da iska ba, haka ni ma ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ina tsananin ƙaunar ka, my hobby.
Wannan saƙon yake cewa shin wani ya taɓa sanar da ke cewa murmushinki abin so ne? Sannan kuma a duk lokacin da kike yin murmushi yakan mayar da fuskarki tamkar wata fitila mai haske. Ke kyakkyawa ce, hakan ya sanya ƙwaƙwalwata ta zana mini kyakkyawar fuskarki a cikin zuciyata, wadda ta zamo abar nazarta a gare ni a duk lokacin da nake kaɗaici cikin dare ko safiya. Ke ce abar sona. Sai saƙo na gaba wanda yake cewa kin zamo ta musamman daga cikin mutane na musamman da na taɓa haɗuwa da su a rayuwata. Kin shiga zuciyata, kin zauna ta yadda ba zan iya mantawa da ke ba har abada. Ina fata da burin kasancewar mu tare a daula mafi tasiri da kyawun burgewa, wato Aljannatul Firdausi, cikin nishaɗi da yalwatuwar murmushin fuska nake mai furta miki cewa barka da safiya. To duka-duka a duba da yanayin lokaci a nan za mu dakata mu kuma gimtse shirin na likitan masoya na wannan mako. Muna fatan mai girma likita Allah ya dawo da shi lafiya daga tafiyar da ya yi. Sannan kuma a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Sunana Abdullahi Sani Doguwa nake cewa bisalam a Shamsiya a sallama da masu
To masu sauraro, fatan za ku tara da mu wani makon idan Allah ya kai mu.
Likitan masoya ga Mustapha Muzika nema likita ga na ko masoya.